ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو عمر بكر بن محمد المزني قال حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله حفيد العباس بن حمزة قال حدثنا أبو علي الحسين بن الفضل البجلي قال حدثنا أبو حفص عمر بن سعيد الدمشقي قال حدثنا صدقة بن عبد الله قال حدثنا هشام الكتاني عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن جبريل عن الله تبارك وتعالى. Daga Allah maɗaukaki mai girma da buwaya. Hadis qudsi kenan. Qala yaqulu Allahu azza wa jalla, Ubangiji madaukakin sarki yana cewa, man ahana li waliyan, duk wanda ya wulakantar da waliyina, duk wanda ya tozartar da waliyina, duk wanda ya kaskantar da waliyina, faqad barazani bil muharaba, hakika ya takalo ni da fada. To wanda ya takalo Allah madaukakin sarki, ko gungun zuma ne suka je a cikin bishiya suka tsaya, kaje ka cokalo su, na ya mutum zai kare, ballantana Ubangiji madaukakin sarki wanda ya halicce su. Wa inni la aghdabu li awliya'i, hakika ni ji Allah madaukakin sarki ina yin fushi idan aka taba min waliyaina. Shi sa duk yadda mutum yake, duk yadda kake kallon sa a idanka cewa wani mutum ne wanda yake na ƙasa, wanda zaka iya takawa ka wuce, ko kuma wanda yake baya da wani daraja a duniyance, to mutum yayi a hankali. Duk wani ɗan adam ba waje ne da ko ba wani abu ne da za a wulaƙanta shi ba, domin Allah madaukakin sarki ya karrama shi a matsayin sa na ɗan adam. Wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. To ko duk ɗan adam yana da wannan, yana ƙarƙashin wannan lemar ta karramawar ubangijin da ya halicce shi. Saboda ka kowannen kadai ya isa ka mutunta shi. Ballantana kuma a zo a ce wannan mutumin mumini ne wanda ya yi imani da Allah da manzansa da littattafansa da mala'iku da ranar lahira. Ballantana kuma a ce wannan mutumin kuma waliyin Allah ne, wanda yake baya wasa da duk abin da Allah ya wajabta masa. Wani bawa Allah, Allah ta'ala ya ce ba abin da bawa yake da ya zo yana maganan yadda mutum zai zama waliyi, ko cewa ba abin da mutum yake kusanto da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, Allah ya yarda da shi, irin bawa ya ringa sauke abin da Allah ya dora masa na wajibi. Sallah Allah ya wajabta masa ya zama ya tsaya tsayin daka sallan nan, yana yin ta akan lokacinta, yana yin ta da yanayin da aka umarce shi ya yi ta. Shi sa wani bawan Allah, shi saboda jajirce su da kula da lokacin sallah, shi da kansa ne ya zama alamar sallah din. Mutane suka mayar da sunan sama dukhulul waqti. Wanda ya shigo masallaci, ci a wasu sun yi sallah a makare. Ita ya kaga lokacin sallah ba, ya ci a da sauran lokacin sallah, ya ci a wallahi lokacin sallah ga dukhulul waqti na. An gan shi shi mai kenan lokacin sallah ya baya jira sai an kira sallah. An ce wai kiran sallah na gafalallu ne, a tuna musu shi a lokacin sallah yayi. Amma waɗanda suke faɗakakku suna jiran lokacin sallah yayi. In ladan ya makara ko lasifika ta lalace, su ba da su za a yi asara ba. Waɗanda suke zaune suna jiran, ai yanzu ba a kiran sallah, ai wani kiran sallah yana zaune ta kilma an yi sallah, saboda an sami matsala na'urar amsa kuwa ba ta yi ba yanda zai jiyo, ko kuma ladan ya makara wata an zo. To waɗanda suke faɗakakku ba wannan suke jira, su suna kula da lokaci. Wasu bayan Allah ma su ne suka zama ma alamar lokacin, har an ci ake je musu dukhulul waqt.
Saboda da an gansu to lokacin sallah yayi. Wa inni la aghdabu li awliya'i, ina yin fushi ga duk wanda ya taba min waliyaina. A can Ubangiji madaukakin sarki ya ce ina shigar faɗan da duk wanda ya ce zai yi, man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Duk wanda ya ce zai yi faɗa da su, to su wata kilma za su ba su ma sani ba, ban san ma ada da kake da su ba, amma tunda daman ba da su za ka yi faɗan ba, kai ma asali ba da su kake faɗa ba. Domin duk wanda zai zo yana faɗa da waliyi, ai ba da shi ne kansa yake faɗa ba, da Allah madaukakin sarki ko wani abu na Ubangiji madaukakin sarki yake faɗa da shi. Domin dalilan da suke sa a yi adawa da irin waɗannan wasu dalilan shine hassada. To duk wanda yake wani hassada, me yasa yake masa hassada? Neman da Allah ya to da yake faɗa? Aya man bata li hasidan atadri ala man asa'ta al'adab asa'ta ala ci baka yadda da abin da Allah ta'ala ya yi wa ne, sai ka zo kana adawa da shi, kuma sai zama waliyin Allah, bawan Allah din wali shi wata kilma waliyin bai ma san ana yi ba. Allah kuma shi ya san ana yi, dan ya san zuciyarka ba ba aikinka ba. Saboda haka zai fito ya kare wannan wali. Shi sa za ga bayan Allah a zo a yi ta rigima akan ana so sai an karya su, suna da rai, ayi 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 mutumin da yake wannan aikin kuma kullum shi ke rugujewa. To wasu sai su zata cewa ai dan ganin ido ne, watakilin ya juya baya Allah ya karɓe shi, to za mu samu damar da za mu cimma burukanmu da muka kasa cimma su lokacin da yake da rai. To in dai waliyin Allah ne, a lokacin ma za ka ga tashin hankali. Duk abin da ka tunkaro cewa kana so sai ka ruguza wannan abin wanda kai ta yamutsi kai ta fama yana da rai baka iya ba, wallahi ba za ka iya bayan ya tafi. Allah madaukakin sarki zai tsaya masa. Sai ga mutum bawan Allah ya zo ya yi abu shi kadai, ya zauna ya ce kaza za a yi kaza, kaza a yi shi ƙarƙashin kaza, kaza a ɗora shi a waje kaza. Sai ya zo ya tafi. Sai wasu suka zo suka yi turjiya suka ce ba mu yadda kaza ɗin nan da ya ce a yi kaza ba, ba mu yadda kaza, rigima rigima, ba mu yadda ba. Shikenan, ce to shikenan, a je a samo mutane, a samo waye, a je shugabanni, a kira suwa ne, ku je ku zauna, a yi kwamiti, a yi kaza, a yi kaza, a yi rubutu, da a gama a zo a zazzauna, a yi wata da watanni ana mitin, ana ƙarshe sai a zo a dura kan abin da ya ce, sai a ce kaza ne daidai. Sai da ma ka ce rajulun bi umma ke shi kaɗai zo na ya faɗa ba, amma sai da aka tara mutane suka je suka dawo suka tattauna, sannan suka ce ai ga abu kaza, ce to ai da shi haka ya faɗa. To bayan Allah ne waɗanda su suna gani da hasken almu'minu yara bi nurin, yana gani da Allah ta'ala yana haska masa firasa ke. Wa inni la aghdabu li awliya'i kama yaghdabu al-layth al-harit. Ni ji Ubangiji madaukakin sarki ce ina yin fushi idan aka taɓa waliyaina, irin fushin da zaki yake yi idan ya ga abokin gabansa ko wani ya zo taɓa masa ɗansa ɗan ƙaramin. Shi sa wata riwaya ta zo cewa al-laythul aljaru, cewa ɗan ƙaramin zaki da wani zai zo ya ce zai ɗauke shi, kuma baban zakin yana nan a zaune, ya za ga zakin yayi? To Ubangiji madaukakin sarki yana yin haka. Allah ta'ala yana ba da misalai yadda mutane za su gane. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ana ba wai abin haka yake ba, amma kai an faɗa maka wani abin da baka sani ba, to ya zaka ka hararo shi, ya zaka ka gane wannan abin? To sai Allah ta'ala ya ce maka ‘ya'yan itatuwa fakihatan wa abba, ya ce maka kaza, ya ce a aljanna. Amma duk Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, tashabuh ne fil asma'i faqat. Amma yanda suke ba, saboda duk abin da za a faɗa maka abin da baka sani ba, to ya zaka ka gano mai daɗi ne ko mara daɗi ne, mai wahala ce ko ma, amma sai a faɗa to me kai ka sani. Ce in dai ƙarshen kwarjini da a nuna tsoratarwa bawa a bayan duniya abin da ya sani zaki.
To a buga masa misali da wannan abin da ya sani. Amma abin ba haka yake ba. Amma me ake so yi? Sako ne ake so a kai masa. So ake ya fahimci wani sako. To ba zai fahimci saƙon ba in bai san abin da ake magana a kai. To sai a buga masa misali da abin da ya sani dan ya zama ya fahimci abin da bai sani. Wa ma taqarraba ilayya abdi almu'min, bawa na mu'mini baya kusanta zuwa gare ni da wani abu bimithli ada'i ma aftaradtu alayhi, kamar ya dinga yin abin da na wajabta masa. Wa ma zala abdi almu'min yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa kuma ba zai gushe ba yana neman kusanci zuwa gare ni da nafili. Mana daga lokacin ba da mutum fa yake sauke nauyin da Allah ya dora masa, ya zama wali, ya kai gaci na wani takalin. To sai dai kuma ya ta hawa, ya ta hawa, ya ta kusanci, ya ta samun kusanci, shine sai ya ƙara. Domin wani ya zo ya tambaya ni kusa, ya ce me Allah ya dora min ne? Salloli guda biyar fil yawmi wal layl. Sai me kuma? Azumi a watan Ramadan. Sai me? In kana da kuɗi ka ba da. Sai me? In Allah ya aure maka ka je aikin haji. Ci sai ci shine abin da ya ce, to wallahi ni ba zan ƙara akan wannan. Da iyaka wannan Allah ya wajabta mu, iya nan zan tsaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aflaha ar-rajulu in sadaqa. In dai ya tsaya akan hakan da gaske yake yi, to ya zama wali. Aflaha, ulaika humul muflihun. So aflaha ar-rajulu in sadaqa. To kaga wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu saboda yanayin kai tsayawarka akan farilla din, to yanda farilla take, yanda kake ba da ita, mutum zai zo ya sallah a zuciyarsa kafin a gama sallan yawon da ya ba kaɗan ba ne. Ya je kasuwa ya dawo, ya je office ya dawo, ya je banki ya dawo, ana sallah. A ce an yi wata sallah aka yi, limamin ya tashi ya zo sahun gaba ya faro daga na farko, wace sura liman ya karanta a raka ta farko? Sai to kai fa na kusa da shi, ina jin kana jin kai fa liman ya yi karatun sallah, a ce kai da aka kara wajen ƙuri alƙur'an fastami'u lahu wa ansitu, da saurara. To amma saboda yanayin rayuwa da abubuwa sai mutane ana ta karatun ma zuciya tana can tana can, shi mutane da yawa inda an idar da sallah aka yi sallama aka ce wata sura liman ya karanta sai ga wahala a tunano da wato ainihin sura. To kaga kai idan sallan ka haka take, kana buƙatan abin da zaka ciccike gurabe ko? To yana da hadari ka tsaya akan abin da yake na wajibi, saboda wahalar ka iya cika wannan abin ka ba da shi yanda ake bukatarsa. Shi kuma Ubangiji madaukakin sarki cikin ni'imarsa da baiwarsa ya bawa bawa wannan damar cewa abin da ya wajabta maka ɗin nan, tunda ya san zaka iya zuwa da nuqsani, to an baka daman kai nafila sai a cika shi maka nuqsanin wajibi da ita. A ka'ida ba za a yi maka haka ba, domin kowace darajar ta daban, darajar farilla daban, darajar nafila daban. In kai rage a farilla, ai bai kamata a ɗebo a nafila, don nafila ba ta kai darajar farilla ba. In an zo an saka ta a gurbin da ka rage din, ba zai cika sa, ba zai cika ta ba. In ka rage a zakka, ka rage wani kuɗi a zakka, in ka zo ka ba da sadaka, wannan tatawu'i ne, waccan wajibi ne, da a ka'ida ne ba zai cike ba. Amma kuma saboda rahama ta Ubangiji ga bayinsa sai ba su wannan dama cewa in sallar ma ba ta cika ba, Allah ya ce ku duba in bawa na yana da nafilfilu a nemo a ciki, ai upgrading din su, a ɗaga darajar su daga nafila su koma farilla. Dan an kai su haka ba za su yi cike gurbin ba, amma sai an ɗaga darajar su sun koma matsayin farilla din, sai a cike gurbin da su, saboda rahama ta Ubangiji madaukakin sarki. وما زال عبدي المؤمن يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. In bawa ya ci gaba yana ta yin nafilfilu kuma wannan sai sa ƙara ƙaunarsa. Fa idza ahbabtuhu, idan na ƙaunace shi, kuntu lahu sam'an wa basaran wa yadan wa mu'ayyidan. Zan zama ni ne nake sarrafa jinsa da ganinsa da hannunsa, kuma zan zama mai ƙarfafa shi duk lokacin da buƙatar a ƙarfafa shi ta zo. In da'ani ajabtuhu, da ya kira ni zan amsa masa. Wa in sa'alani a'taituhu, in ya roke ni zan bashi.
Wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu, ba wani abu da na duba na sake duba a kansa, ko na aika manzanni na su je su yi shi, sai ce su dawo, sai su koma, sai ce su dawo. Taraddudi fi qabd ruhi Abdul mu'min, kamar wato sake dubawa a karɓar ran bawa mu'mini. Yakrahu al-mauta, shi gashi yana kin, yana jin nauyin mutuwa. Wa akrahu musa'atahu, ni kuma bana son saba masa, bana son munana masa. Wala budda lahu minhu, gashi kuma ita mutuwa bayan da zai, dole sai an yi ta, dole sai an yi ta, ba yadda za. Ko kana son mutum ko baka son sa, in wani ya tafi ma kai murna ya tafi. To Allah ta'ala ce afa in mitta fa humul khalidun. To in aka ce kai ka ce su ka mutu, ka mutu, to in ka mutu kai zaka zauna ne. Lokacin da aka saukar da ayar da ake magana da kafiran suke cewa ai an kashe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce to ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai fala yadurra Allah shay'a. To waɗanda ake gaya musu wannan ce afa in mitta fahumul khaliduna, duk ina suke? Ai ko jikokin su babu shekara dubu da wani abu. To haka mu ma da muka zo muka karanta ne duk gaba da wani lokaci za a ce to afa in mitta fahumul khalidun, ba wanda zai dawo, kowa sai ya tafi. To Allah ta'ala ya ce gashi mumini ana iya samun sa yana jin nauyin mutuwa, amma kuma ba yadda za a yi sai ya mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun wala budda minhu, babu makawa, ba yadda za a yi. Wa inna min ibadiyal mu'minina laman yas'aluni al-baba min al-ibadati, ana iya samu cikin bayina mu'minai ya roƙe ni isa wata gaba ko wani matsayi na ibada, ce Allah ka sa na iya yin kaza, na yi kaza, na yi kaza. Fa akufuhu allahu alla yadkhulahu, sai hana shi ko ba zan bar shi kai wannan abin ba, saboda me? Allahu alla yadkhulahu ujubun, dan kar ya zama ji da kai ya zo ya shiga jikinsa, jin cewa ai mu kwana muke ana kaza, ai ba dama ne, ai kaza kaza. To da mutum yayi wannan, gwara kar yayi ibada. Da mutum yayi ibadar da za ta sa masa girman kai, gwara kar yayi ibada. Da mutum da zai yi ibadar da za ta sa masa jiji da kai da jin cewa shi wane ne a matsayi a wajen Allah ko a addini, gwara kai wannan ibada. Yanzu wani bawan Allah da daddare an ya tashi shi da yaransa suna sallah, ko shi da almajiri suna sallah, sai ya ce kaga suwa da can da an saki baki ana ta bacci muna sallah. Sai malami ya ce masa baccin da suke ya fi sallar da kake yi, domin sallar da kake yi ta saka kaji kai wane ne, har kake ganin wasu su suna baya. To gwara kai maka kwanta kai baccin ma ya fiye maka da abin da yasa duk ibadan da za ta sa ka gaji cewa kai kaza kaza ne, kai kaza, to wannan ibadan ma gwara kar ka yi ta, in za ta sa maka gaji wannan abin. Ko da yaushe in bawa yayi ibada, to kankan da kansa yake. In ka ji yanzu alhamdulillah kana iya tashi rabin dare kai ta sallah, to ka ci gaba da kankan da kai, ka yawaita kuma istighfari. Duk ibadan da aka yi, manya-manyan ibadu, idan aka gama su yake Allah wa istighfari yake cewa. Sallar daren ma da aka yi, da aka ce ayi, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu, har ƙarshe Allah sai ce mai wastaghfirullah wa aqridu Allah qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Kana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai aka ce ka ce me? To me kai barna kai yanzu? Sallah ba kai. Haka aikin hajji ba aka gama, sun ba biyu domin haithu afada Allah. Aikin hajji ba da aka ce in kai aikin hajji, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq Raja'a ka yawmi waladatu ummuhu. Amma ana kana gama shi aka kai me? Kai istighfari. Saboda ka kamata yayi in kai ibada ka ji ka sami wani nishadi na yin bautar Allah, to ka kankan da kanka. Kar ka yadda shedan ya zo ya buga maka kai ka ce ta a gaba kai kowa yana ta bacci, kana jiyo mun sharin wani, kana jiyo kaza, amma kai kana nan ka zaune kana ta kaza, kana ta kaza. Wallahi so yake ya rusa maka ibada. Kaga ba magana kai ba, ba komai ba, amma in ka ji a zuciyanka cewa haka ne, ba dama ne kai, to abu ya sami matsala. Ballantana ce ka yi magana kuma, kamar yadda shi wancan yara ya magana ce, wani ya zo yana ta sallah, wasu suka shigo suka gaishe yana sallah, ya ce shi kai wane wannan sallah haka, sai ka ce irin sallar sahabbai. Ya ce musu kuma bayan haka kuma azumin nafila nake yi. Da gaga ai an sami matsala kenan to. Eh, wannan shedancin da shedan ya lakana a bakin su suka yi maganan nan. To ya shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani ya zo yana yaban dan uwansa kaza kaza kaza, ya ce kayan ka dan uwanka ba da wuka ba. Saboda in ya ji wannan abin ka daga shi ya ji zuciyarsa ya ji kaza da wannan abin, to ka cutar da shi. Dole wannan abin zai zo ya taba masa ayyukansa. Allah ya kare.
Amin.
Allah ya dukhulahu ujubun fa yufsidahu dhalika, sai ya zama ji da kai ya shiga masa wannan aikin, ya bata masa aiki. Wa inna min ibadiyal mu'minina laman la yuslihu imanahu illa al-ghina. A cikin bayina mu'mini akwai wanda ba zai tabbata kan imani ba inda ba wadata. Allah shi halicci zukatan mutane, ko ya shi halicci mutane ya fi kowa sanin su. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Saboda ka ya san akwai wanda da za a ce wato ainihin yana cikin talauci ko talauci ya zo masa, to ba zai imani, zai iya rasa imaninsa. To Allah kuma yana son sai zauna kan imani, sai ya ta sako masa, yana ta samu, yana ta samu dan ya zauna kan imani. Walau afqartuhu la afsadahu dhalika, da za a ce in sa masa talauci, to da wannan talaucin zai zo ya bata masa imaninsa. Wa inna min ibadiyal mu'minina laman la yuslihu imanahu illa al-faqr. Akwai wanda kuma in ana so ya zauna akan imani, shi kuma ya zama talaka. In ya samu kuɗi ya fille, to hanyar da imani ma ta ba zai fita gurin ba. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. So da halin da ka gani a matsayinka na bawa Allah ya dora ka kai alhamdulillah. Baka sani ba da a ce sabanin wannan ya dora ka da kake tunani da ka zama kaza, wallahi watakil wannan hali din ya zama na halaka ne a cikin. Akwai kisan da ake yawan bayarwa a irin wannan gaba din ta Sa'laba bin Hatib al-Ansari, wanda Imam Tabarani ya fitar da ita a cikin Al-Mu'jam al-Kabir. Duk inda kaga wani ya ambace ta, inda a magana hadisi ne daga nan ya ɗauko. Idan kuma a tafsir ne ana kawo kissa din a wajen tafsirin wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Imam at-Tabari, Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, Imam al-Mufassirin, shi da kansa ya kawo kissa a wajen tafsirin wannan aya cewa Sa'laba ya ga tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa addu'a ya samu kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tutiqu, ba za ka iya ba. Yace zan iya. Yace ba za ka iya. Yace zan iya. Annabi ya masa addu'a, ya fara da kiwon dabbobi. Mai riwaya ya ce sai dabbobin suka zama kamar tsutsa wajen yawaita yanda suke hayayyafa. Da aka saukar da ayar karɓar zakka, khudh min amwalihim sadaqatan, sai aka tura mutum biyu su je su karɓi sadakarsa. Da aka ce yana iya zuwa sallah asuba da magariba ya daina sai juma'a, sai ma juma'a ma ta gagara. Da aka abin da yafi abin nan shi an tura ya ba da zakka, sai ce musu ku je ku gaba da sauran mutane sai ku dawo. Da suka dawo sai ce ma araha illa ukhayyatal jizya.
Ce wannan ne abin da za a karɓa nan, ina ganin sa kamar ƴar uwar jizya ce. Saboda haka sai aka ce mutane sai suka koma suka je suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haka, sai aka saukar da aya kamar yadda malaman tafsiri suke kawo cewa sai aka saukar da aya wa minhum man ahada Allah. Sai wani ɗan uwansa ya hawo doki da gudu ya zo ya same shi ya ce kaji kaji, yana kuka, ya ce kaji kaji abin da Allah ya saukar da aya a kanka. Shine ya ɗebi zakkan ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba zai karɓa ba, ba ba shi umarni ya karɓa ba. Ya zauna har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Bayan lokacin Abubakar Siddiq ya zo da ita, Abubakar Siddiq ya ce ba zai karɓa ba. Lokacin Umar haka. To wannan ana yawan kawo, malaman tafsiri ma sun ka kawo da yawa, amma kissan nan bata inganta ba. Imam ce Imam Mu'jam al-Kabir, Imam Tabarani ne ya kawo ta a cikin Mu'jam al-Kabir, wanda ya takhrij na Mu'jam al-Kabir Imam al-Albani ya ce da'ifa jiddan, hadisin da'ifun jiddan, ba da'if ba ne kawai. Imam Suyuti ma ya ce wannan hadisi din bai inganta ba. Imam al-Qurtubi da ya zo tafsirin aya shi ya ce ana kawo wannan kissa, wannan kissa din bata inganta ba. Hafiz al-Iraqi shi ma ya ce wannan bata inganta. To bayan sanadi din cewa in sanadin bai inganta ba, shi Hatib ɗin nan, Tha'labah bin Hatib al-Ansari ɗin nan Badri ne. Badri ne. وما أدراك لعل الله اطلع على أهل بدر قال اعملوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم. To saboda ba ma wani iskal cewa to ya wannan badari ne kuma a ce wannan a'a. Dama in ana maganar iskal ba sai ka sami abin da ya inganta, wannan ya inganta, wannan ya inganta, to sai ka ce to a zahiri akwai cin karo, ya za a daidaita al'amura. To amma da ka zo ka gani yadda manyan malamai suka kawo, suka bi, suka tabbatar da cewa ma in kisan bata inganta ba, to ba ma maganar ka zo kana cewa to ya badari ya kuma wannan abin, ba wa wannan magana. Kawai wancan bai ma tsaya da kafar san da zai kallo wannan har a ce sun ci karo ba, kisan bata inganta. Amma akwai kisan Ibn Jamil ko? Ma yankimu Ibn Jamil illa an agna, illa an kana faqiran fa agnahu Allah. To ya ga wannan fitinan dukiya kenan. Yace Allah ya baka abu kuma ya zo ya ce ga dan wani abu da zaka bashi, kuma ya zama mutum yana kai kawo yana ta juye-juye. Walau aghnaytuhu la afsadahu dhalika, da zan wadata shi, shi kuma akwai wanda in ya samu wadata shi kuma ba zai yi addini ba, imaninsa zai bushe. Wa inna min ibadiyal mu'minina laman la yuslihu imanahu illa as-sihha. Akwai wanda shi kuma in bai da lafiya to ya ringa wato zai rasa imaninsa, ya ringa bige-bige kenan da kororoto. Walau asqamtuhu la afsadahu dhalika, inda nan sashi zan mara lafiya to zai sami matsala da imaninsa. Wa inna min ibadiyal mu'minina laman la yuslihu imanahu illa as-saqam. Akwai wanda kuma shi ana so ya zo na kan imani to ya zama kullun rashin lafiya, yau fari gobe tsumma, to sai zama akan imaninsa, kuma sai zama Ubangiji madaukakin sarki ya nemi masa wani tagomashi ne. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ahabba Allahu 'abdan ibtalahu, ko akwai wata riwaya da ta ce idza ahabba Allahu 'abdan sabba lahu min al-bala'i sabban. In Allah yana son bawa sai ita kwararo masa bala'o'i. Ce idza nada rabbahu, idan ya kira ubangijinsa, qalat al mala'ika sautun ma'ruf. Sai mala'iku su ce wannan sautin ai mun san shi. Eh, saboda bala'in da yake zubo masa kullum yana cewa Allah Allah Allah, har mala'iku sun san sautin sa. Ga wani daraja ne babba. Kana yin magana ma mala'iku sai mun san wannan, mun san wannan sautin. Wannan da ba wannan abin fa ba za su san shi ba, ba su san shi ba. Dan ba yana mantawa in yana cikin wadata da lafiya da jin daɗi da nishaɗi, da yana mantawa da Allah ko ba kowa ba sai waɗanda Allah ya musu bai wasu cike tuna da Ubangiji a irin wannan yanayi. Walau ashahtuhu la afsadahu dhalika, da na bashi lafiya to da wannan kuma ya sami matsala. Inni udabbiru amra ibadi, ni ne nake tsara al'amarin Bayina, bi ilmi bi qulubihim, saboda yanda na san zukatansu. Inni alimun khabir. Ubangiji ta yau kansa kirari, yace ni kuma masani ne, ni na san yau, na san jiya, na san gobe, ni na halicce su, da abin da za su faru a ciki ma ni na halicce su. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kuma khabirun, gwani ne wurin tsara al'amura, khabirun kuma mai bada labari ne akan yadda na tsara al'amura. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai iya baka labari kamar gwani, gwanin kuma iya bada labari. Wa akhbarana Abu Salih Ahmad bin Abd al-Malik al-Mu'adhdhin قال أخبرنا أبو سعد عبد الرحمن بن حمدان المعدل قال حدثنا أبو بكر أحمد بن جعفر القطيعي قال حدثنا أحمد بن الحسن بن عبد الجبار قال حدثنا أبو صالح الحكم بن موسى قال حدثنا أبو عبد الملك الحسن بن يحيى الخشني عن صدقة بهذا الإسناد مثل معناه، ولم يذكر هذه اللفظة. بمبنشن سكوي رواية سا شيني بيبي فدي wannan jumlar ba. Wa inni la aqdaru li awliya'i kama yaqdabu al-laythu al-harib. Wannan ne kawai babu a wancan riwaya. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد الصفار قال حدثنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله سبحانه وتعالى، Ubangiji madaukakin sarki yace, yabna adam, ya kai dan adam, udhkurni fi nafsika adhkurka fi nafsi, ka ambace ni a karan kanka, a zuciyarka, a duk lamarinka, azkuruka fi nafsi, ni ma zan ambace ka a wajena. Fa in dhakartani fi mala'in, in kana cikin wani al'amari cikin wasu mutane, amma duk abin da zaka faɗa da abin da zaka yi kana tunawa da Ubangiji madaukakin sarki, kana tunawa da ni, zakartuka fi mala'in minal mala'ika, ni ma zan ambace ka in tuna da kai a cikin wato taron mala'iku, manyan mala'iku. Aw qala fi mala'in khairin min, wai ce zan ambace ka kai kuma a cikin taron mala'iku ko taron mutanen da suka fi alkhairi daga su waɗanda kai taron waɗanda ka ambace na cikin su. Fa inda nauta minni shibran, in kai wani aiki da zaka ka kusance ni da ɗani ɗaya, da nautu minka zira'an, ni kuma zan matso da kai zuwa gare ni tsawon kamu guda. Wa inda nauta minni zira'an, in kwada za ka yi wani aiki da zai kusanto da kai zuwa gare ni wanda yake na kamu guda ne, da nautu minka ba'an, to ni kuma zan matso da kai zuwa gare ni gaba guda. Wa in ataitani tamshi, da za ka yi aikin da zai kawo ka a matsayin tafiya, kamar tafiya kake zuwa gare ni, ataituka oharu, ni kuma zan kusanto da kai ko in karɓi aikinka, maka gafara, in baka abin da kake nema yadda za a yi da sauri da sauri in maka waɗannan abubuwa. Qala Qatada wallahu asra'u bil maghfira, Allah ta'ala kam shine mai saurin yin gafara ga bayinsa. Hadisin sahih. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال سمعت أبا صالح يحدث، الجناج أبو صالح هنا بعد الأباري، عن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل، Ubangiji madaukakin sarki yana cewa ana inda zanni abdi, na inda bawa na yake zato na yanda kake zaton Allah madaukakin sarki zai zo maka. Kana zaton sa mai rahama, mai jin kai, mai kuma kana kaffa kaffa kuma, saboda kuma ka san ai ga yadda yake. Gafirid dhanbi wa qabilit tawbi shadidul iqabi bit-taw. To Kada haɗa waɗannan abu. Wa ana ma'ahu idza zakarani, duk lokacin da ya ambace ni ya tuna da ni ina tare da shi. Fa in zakarani fi nafsi zakartuhu fi nafsi, in ya ambace ni a karan kansa, a zuciyarsa, al'amuransa, ni ma zan ambace shi a wajena. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni a cikin wata tadara, zakartuhu fi mala'in khairun minhu, zan ambace shi a tadarar da tafi alkhairi daga wacce ambace ni a cikin ta. Wa in taqarraba ilayya bi shibrin تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. هذا حديث متفق على صحته. وأخبرنا أبو علي حسان بن سعيد المنيعي قال أخبرنا أبو طاهر الزيادي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن الحسين القطان قال حدثنا أحمد بن يوسف السلمي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام بن منبه قال: هذا ما حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: أنا عند ظن عبدي بي، إذا تلقاني عبدي بشبر، إن باوانا يتهو وجينا da ɗani ɗaya ya kusanto ni, talaqaituhu bi dhira'i, ni kuma zan karɓe shi tafiyan karɓansa wadda ta kai zira'i kamu guda. Wa idza talaqani bi dhira'in talaqaituhu bi ba'i, in ya zo min kuma gwargwadon wato kamu ɗaya, ni kuma ina zo masa, zan zo masa karɓarsa gwargwadon gaba guda. Wa idza talaqani bi ba'in ji'tuhu aw ataituhu bi asra, in ya zo da saboda wannan ya koyi zo min da gaba guda, to zan zo masa ni kuma da abin da ya fi haka sauri. Wannan ne ke nuna saurin karɓan abin ake nufi. Kuma wannan shine wato lissafin Laraba wajen nisa, su ce ɗani, suna cewa anmula la yakhruju minhu qadra anmula. Laraba suna faɗa ce bai fita daga ciki ko da kwatankwacin ƙwaya anmula, shine gabar ɗan yatsa guda ɗaya, ba ɗan yatsa, gabarsa wannan guda ɗaya shine anmula. To sai su zo su ce kuma ɗani guda da za mutum zai buɗe yan yatsunsa, al-ibham was-sabbaba, sai zama ɗani. Sai kuma a ce zira'i shine mutum daga gwiwan hannunsa kuma ce ya kamu ɗaya. Da sai kuma a zo kuma a ce ba shine gaba, mutum ya buɗe hannayensa, daidaitaccen mutum ya buɗe hannayensa daga farkon ɗan yatsunsa na nan zuwa ƙarshen ɗan yatsunsa nan. To inda suke auna abubuwa kenan, sai shiga gaba kaza ne, ka gani har wato yanda tafiya take, a ce tafiyan da za a yi kasuru sai ta kai gaba kaza ko kamu kaza ko kaza ko kaza. To shine Ubangiji madaukakin sarki ce to in ya zo min kuma da ba, to ni zan zo masa da abin da yafi wannan sauri. Bal duk yanda Allah ya bawa ya zo ubangijinsa, Ubangiji zai zo wa bawan fiye da shi bawan yanda ya zo, irin saurin da ya yi da karkatuwan da ya yi da fuskantar ubangijinsa. Allah zai fuskanto shi fiye da yanda shi yake. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه من طرق عن أبي هريرة. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو مسلم غالب بن علي بن محمد بن إبراهيم بن غالب الرازي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الرحمن بن أبي السري الكوفي قال حدثنا أبو جعفر محمد بن عبد الله بن سليمان قال حدثنا منجب بن الحارث قال أخبرنا ابن مسهر عن الأعمش عن معرور بن سويد الأسدي عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم يجي: يقول الله تبارك وتعالى، Ubangiji madaukakin sarki yana cewa: man atani bi hasanatin, wanda ya zo min da kyakkyawa guda ɗaya, kyakkyawan aiki, fa asharatun amsalha, amsal, sai in bashi irin wannan ninka masa ita 10, aw azyad, ko ma ƙara masa kai. Wa man atani bi sayyi'atin famithluha aw a'fu. Amma wanda yayi mummuna, ya zo min da mummuna guda ɗaya, in da za a yi balance a ce in ya zo da kyakkyawa guda ɗaya a bashi 10, in ya zo da mummuna guda ɗaya da za sai a bashi 10. Tunda inda ya karɓi 10 a can, ya kamata ya karɓi 10 ina a nan ba. Amma Ubangiji ta'ala rahmarsa da jin kansa sai ce a in yayi mai kyau ya zo sai a ninka masa 10, in yayi mummuna ya zame yayi mummuna sai a rubuta masa ita ƙwaya ɗaya tal yadda ya yi ta.
Aw a'fu, ko ba a kawo masa da kai, a yafe masa, a yi masa afuwa. Wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu dhira'an, wa man taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, wa man atani mashyan ataituhu harwan. In ya zo ma a tafi, zan zo masa, ka masa ɗauki na, ka masa rahmata, ka masa jin kai na, ka wannan da gaggawa. Wa man atani bi qirabil ardi khati'a, da mutun zai zo min da cikin kasa, ko ina aka duba a ban kasa zunubansa ne da kurakuransa, ba da an la yushrik bi shay'an. To kaji sharadin ba duk wannan zunubin fa kai ya zama akwai shirka a ciki. Kaga munin shirka kenan. Cewa in mutum ya mutu duk zunubin da yake, ko akan zunubin ya mutu yana yi, wannan ba abin da ya hana ka neman masa gafara, kuma ka zaton masa alkhairi cewa Allah madaukakin sarki zai gafarta masa, in dai zunubin ba shirka ba ne. Yayin dai mutum ya mutu yana shirka, to magana ta kai. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To shine da zai zo da zunubai niki-niki, ya zo da su ko ina aka duba zunubansa ne, in dai ba da Allah yushrik bi shay'an, amma ya zama a cikin zunuban nan duk gaba ɗaya bai wato ainihin shirka da ni ba, ja'altu lahu mithlaha maghfira, sai in kawo masa irin cikin kasan kuma na gafara, sai ta zo ta goge duk wannan zunuban nasu. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن وكيع عن الأعمش، روي عن الأعمش في تفسيره قال: تقربت منه ذراعا أي يأني بالمغفرة والرحمة. Dan kusanto masa da gafara da rahma, duk yadda ya zo da duk nauyin da ya ɗauko, in ya zo ga neman gafara Allah ta'ala yana. Kaga wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa ya kashe mutum 99, ya ma cika shi na ɗarin ko, amma tun da ya zo neman gafarar Ubangiji maɗaukakin sarki, gashi ma bai ma cika san gama cika shi sharuɗan ba na gafara, na neman gafara, amma tun da ya himmata yana neman gafarar Ubangiji ta'ala ya masa rahama, sai Allah ya gafarta masa. Ba wani zunubi da za ka yi, ba wani ba ko menene kai ka nemi gafarar Allah maɗaukakin sarki zai gafara. Har ita shirka din, duk wannan maganar shirka din, la yaghfiru an yushraka bi, ana maganar mutum ya mutu ina yi ne, ya je wa Allah da ita, to wannan babu abin da za a yi goge wannan, sai an kama shi da. Amma in yana yi a duniya, ya ji labarin cewa, ya ji wa'azi, ya ji karatu cewa ai abu kaza da ake yi shirka ne, abu kaza shirka ne, yayi ya daina, ya nemi Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. In mutum ya yi ta a duniya ya nemi gafarta, ita ma ana gafarta wa mutum in ya daina ta yi cika sharuɗan tuba, so shi ita ma za a gafarta. Amma in ya tafi yana kanta ne yana aikata ya je haɗu da Allah, to nan ne inda damuwa take. Wa kadhalika qala ba'd ahli al-ilm inna ma'nahu idza taqarraba ilayya al-'abdu bi ta'ati wa ittiba'i amri, idan bawa ya nemi kusanci zuwa gare ni ta hanyar yi mun biyayya da bin umarnina, ta tasara wa ilaihi magfirati wa rahmati, to gafarata da rahmata wato gudu za su ta yi zuwa gare shi. In ka lura da al'amarin Allah za ka gani cewa Ubangiji ta'ala so yake gafartawa bayi, kiran su yake su zo su ya gafarta musu, kuma ɗan abu kaɗan suka yi sai ga kwararo musu gafara. Ma yaf'alu Allahu bi'adabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai amfana da shi ko ya in ya wajen azabtar da mutane idan bayi shi ya halice su baya da buƙatar su, to me zai amfana da shi ya azabtar so in mutane so yake su nemi gafar, so yake su yi abin da za su tuba, suna farawa ma sai ga yafe musu. Mutum ba kafin ya ƙara samu wata gida an ce tun da gashi in an ce ka taho kana tafiya, Allah ya taho ka taho ɗani, Allah ya zo maka kawo gafararsa da rahamarsa, kaga kafin ka ƙarasa ai ta zo ita, tunda ita gafarar da rahamar tasa tana tafiya zuwa gare ka kilomita 10, kai kafin ka kilomita 1. To ba waye zai riga zuwa wani wani, kai kafin ka ƙarasa inda neman gafara yake, ita ta zo ta same ka. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Wa ruya Sa'id bin Jubair Fi qawlihi subhanahu wa ta'ala: fadhkuruni adhkurkum, qala udhkuruni bi ta'ati adhkurukum bi maghfirati. Tuna ni ta hanyar yi min biyayya. Kaga yadda magabata suke fahimtar zikiri ba. Uzkuruni bi ta'a, baya bayan mun gani. Uzkuruni bi ta'ati, duk abin da zaka faɗa ya zama kuma kana saban Allah madaukakin sarki, wannan kamar yadda aka faɗa, kai ba zakiru ba ne, ba zakiru ba ne. Zakiru shine wanda yake mai yi wa Allah ta'ala biyayya sau da kafa, shine zakiru. Qawluhu bi qirabil ardi aw qurabil ardi khati'a, ay ma bima yuqaribu mil'aha, abin da zai zo min da abin da zai cika ban kasa din na zunubi da kurakurai, ni kuma zo musu da abin da zai goge wannan gaba ɗaya na abin da ya shafi gafarata. Allahumma adina fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man adayta wa la yudhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.